أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda muka faro kuma lokaci muna hali, muna kama ganganu na malaman Shi'a akan ra'ayinsu abin da ya danganci misali ƙari ko tawaya a Ƙur'ani ko kuma jirkita a cikin Ƙur'ani. In ba a manta ba, maganganun da ya gabata mu yi magana ne akan ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ake cewa Sheikh Saduq. Shi ma ya yi magana akan cewar Ƙur'ani babu ƙari babu daɗi. To yanzu ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ake cewa shi ma Sayyid Murtada. Shi ma ya rasu shekara 436 bayan hijira. Ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a kenan, shekara 436 da rasuwarsa bayan hijira. Shi ma ga maganan sai yake cewa innal qur'ana mu'jizatun nabawiyyatin, yace Qur'ani mu'jiza ce misali ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake karɓan dukkanin wasu ilimi na shari'a daga washi wannan Qur'ani da hukunce hukunci. Dukkanin hukunci ko kuma wani ilimi na shari'a ana karɓo shi ne ko kuma ana cirato shi ne daga ina? Daga cikin Alƙur'ani. Ko kuma dukkan wani al'amari da ya danganci addini ana cirato shi ne a Alƙur'ani, domin shi ne ma'ana kamar majingina mu, shine zamu ci misali kamar masdar na farko wanda ake istinbadi na dukkanin wani ahkam na shari'a shine Alƙur'ani. To shine yake magana yake cewa shi mu'jiza na Qur'ani, ma'ana shi Qur'ani mu'jiza ne na manzon Allah, ma'ana shine yake nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma misali daga shi Qur'anin har ila yau ake cirato dukkanin wasu ilmuka na shari'a da wasu hukunce-hukunce na addini, misali haram, halal da sauransu. A ciki ake istinbadi, ake gano kaza, ake gano kaza, hani da umarni da sauransu, duka a Qur'ani ake ciro sa. Sai malamai su zo su fidda natija, su waɗanda ba su yi karatu su fahimci me ake nufi da saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Yace kuma al'ummar musulmi misali sun kai matuƙa wajen kiyaye shi, ma'ana sun kai matuƙa wajen kiyaye Alƙur'ani. Kaga bi sifa am sun kai matuƙa wajen kiyaye shi wannan Alƙur'ani din, ka gani, kuma da kiyaye shi sun kai gaya wajen kiyaye wannan Alƙur'ani har sai da ya zama misali dukkan, har da ya zama misali kowanne sai da ɓangaren misali abin da ya danganci ƙira'arsa da li'irabinsa da wani da dukkanin wani abu wanda yake buƙata Alƙur'ani, al'umma sun kiyaye shi, wasu sun haddace shi. Duk ayar da ka za ka iya cewa ai aya kaza ne, ko kuma in kai ƙari za a iya cewa wannan ayar babu ita, ko wasali ka ƙara, wani shakali ka ƙara, za a ce wannan babu shi. Kaga sun kai matsayi akan haka. To kaga misali bayan da za a sama shi yake cewa fa kaifa yajuzu an yakuna mughayyiran aw manqusan, ta za a iya samun canji ko kuma tawaya a cikin Qur'ani? Kaga ma inayatin sadiqatin, ta ya ce tare da misali inaya da Qur'anin shin ya samu na gaske, mutane sun tsaye wajen kiyaye shi Qur'anin da gaske. To ta yaya za a iya samun ƙari ko tawaya a cikin Qur'ani? Kaga yana nuna cewa shi ma wannan daga cikin malaman Shi'a din bayan da za a yi a samu Qur'ani face Qur'anin da Allah ya turo, saboda al'ummar musulmi sun yi ƙoƙarin kiyaye shi ɓangaren li'irabinsa, ɓangaren menene, ɓangaren wasalinsa, duk wani abin da Qur'ani yake buƙata sun tsayi tsayin daka an kare wannan Qur'anin. Shi ma yana ƙalubalantar masu jingina ma Shi'a cewar suna da wani Qur'ani face wannan Qur'ani da yake hannun al'ummar musulmi. Kuma yana daga cikin manyan malaman Shi'a, suna cewa Sayyid Murtada. To kaga misali ya yi mufati bayan hijira shekara 436. Kaga shi ma ra'ayinsa cewa babu wani Qur'ani face wannan Qur'ani da yake hannun mutane. Wannan shine a taƙaice. Insha Allah lokaci na hararar mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi a tayyibin tahirin.